Sunana Salimat Shafi'u Salmanu, wacce aka fi sani da Maman J, Maman J's General Enterprises. An haife ni a garin Katsina, na yi makaranta primary, nursery, secondary and tertiary institution gabaki ɗaya a Katsina, inda nake aiki yanzu tare da Ministry of Education. I'm a small business owner in Katsina, starting her business. I run different types of businesses. Ina yin catering services, ina yin ɗinki, ina into textile business, sannan I'm a business coach too. I run hair product business, all in the name of Maman J's General Enterprises, even though changed from Maman J's Small Chops, Aisha Natural Products, and Maman J Kiddies Closet. Yanzu ga baki ɗaya na yi colliding business ɗina ya koma Maman J's General Enterprises. Maman J, komi da ruwanki. Maman J's General Enterprises dai ya fara daga small shop business. Before I was used to call the, ana kira na Maman J's Small Chops. Kafin lokacin da muka kai ga muka fara yin hair products, when I introduced the hair products, an kira ni Aisha Natural Products. Muna yin hair cream, hair shampoo, hair oils da steaming powder. Har yanzu da muka koma Maman J's General Enterprises, wanda cikin ikon Allah mun yi registration na CAC. Muna yin catering services, muna yin shi hair products ɗin, sannan kuma muna yin ɗinki. Maman J's General Enterprises dai ya fara tun daga shekarar 2018, 2018 kenan, when it used to be called Maman J's Small Shop, zuwa Aisha Natural Products, zuwa yanzu da muka yi collating din business ɗin gabaki ɗaya ya zama Maman J's General Enterprises, insha Allah. Challenges dai akwai su iri daban-daban. Kowane business owner have his own challenges. Our own challenges started from like running house chores to doing your business, running your business at home, ga yara, ga aiki, ga kuma makaranta. Lokacin ina zuwa makaranta, it wasn't so smooth until now da yanzu insha Allah, cikin ƙarfin ikon Allah, I have built my business with the help of my husband through health national, making me stronger with his capital da taimakon maganganun shi and rest dai yana bani ƙarfin gwiwa sosai insha Allah. And my parents are the backbone of my business, saboda su suka yi helping ina through thick and thin with help of capacitating me, saboda su ne suka bani ilimi zuwa yadda na girma, yadda suka yi growing. I started business since from home actually, tun lokacin I think ina SS102 ina yin gullisuwa. I would do gullisuwa at home, za mu saida, mamana za ta taya ni mulmula gullisuwa tare da 'yan gidanmu and the rest. Haka dai har ya zuwa lokacin da na yi aure, kuma mijina ya taimaka mani, he supported my business 100% Allah. Saboda gaskiya without the support of husbands, mata ba za su iya kasuwa mai ƙarfi ba. So ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, amma challenges ɗin kam akwai su, saboda coping through things. In ka je za ka irin business, za ka ji an ce ke matan aure ne, why will you do this? Ke matan aure ne, why will you do this? Because I have a dream of becoming an MC. So a lot of time my husband would tell me, "Me zaki da MC? Ke da ke da aure, me zaki a MC? Ke da ke da aure, magana ba taki bane ba. Ke da ke da aure," a lot of things they like that. There are things that, yeah, za a hana kai saboda kana da aure, za a ce yaranka, za a ce iyalanka, gidanka and rest. But alhamdulillah, we are coping with that challenges. Tips for growing a successful business ba wani abu bane ba, sabar, in ji Larabawa, haƙuri. Gaskiya musamman kasuwa a Katsina, it's very very challenging when it comes to growing your business.
Seeing that Katsina wani gari ne ɗan ƙararrami, once you start a business, somebody will start it too. So abin da zan ba ma upcoming business owners, kar ki damu, kowa cinikin shi yake ci, abin da Allah ya tsara maka shi zaka ci, abin da Allah ya ce naka ne zaka same shi. Kuma they will come from nowhere wurinki a zo a siya abu. What you need to do is ki ƙarfafa business ɗinki da tsoron Allah da sanin ya kamata, sannan kuma a ringa sauƙi a kasuwa. So, every moment of my entrepreneurship life is wow. Ba abin da zan ce sai dai alhamdulillah, even though there are those that will make you cry, some will make you surprised, and some will make you even laugh. But alhamdulillah, I can say coming up with ACWE, Association of Katsina Women Entrepreneurs Development Forum, is one of my wowest moments, if I will say wowest, yes, whatsoever. It's one of the most wowing moment for us. Saboda gaskiya ba zan ce ba a taɓa creating wani abu of this sort ba a Katsina, amma dai masu young age kamar mu su yi coming up da abu irin shi, gaskiya ba a taɓa ba. Sanda muka buɗe ACWE, we are under 30 and it came off well and we are still going. Cikin Katsina, ba wai buɗe kai ba, babu association mai kamar ACWE yanzu a Katsina gaskiya. Kamar yadda wata ta ce ranan, let me quote her, there are two associations in Katsina, ACWE and others. Social media, alhamdulillahi, I'm on Instagram, I'm on Facebook, I'm on WhatsApp, I'm on TikTok, I'm on Twitter. But gaskiya, I'm not so good at posting things Instagram. My WhatsApp page is my biggest social media handle. Insha Allah, once you have my number, you see me there, you see my status, you see my businesses there. Even though I used to sometimes, not all the time, saboda ni dai gaskiya ɗaukan hoto is my biggest damuwa a business. Shi ya sanya so social media don't go along without pictures, saboda you cannot go about and start saying things with your mouth. When it comes to Instagram, I used to post little little videos time to time. Sai TikTok ɗina ma shi na ɗan fi saka abubuwa from time to time shi ma, even though kwana biyu ma I've deleted the app ma completely. So with time dai, I'm trying to boost my social media. Shawara ta ga 'yan kasuwa, upcoming business owners, ki riƙe Allah, ki riƙe Allah, ki riƙe Allah. In kika ji tsoron Allah, Allah zai kare miki kasuwanki ko zai kare maka kasuwanka, ko ina kake ko wane ne kai. So in ka ji tsoron Allah ka kiyaye wannan abubuwan, insha Allah kasuwanka will boost more and more and more and more. Avoid competitions. Competitions are what kill businesses. Just do your thing the way you do it. Kar ki ji ƙyashi, kar ki ji baƙin ciki na koya ma wata, don wata ta zo tana son ta yi irin business ɗinki, feel free ki koya mata. If you want to charge her, charge her the right way. If you want to teach her free, teach her free. Wannan abin da kika yi na koya mata kyautan ma, sai Allah ya dubi al'amarinki, sai ya ƙara saka miki hannu cikin kasuwanki. Ba wai ina magana kan mata kaɗai ba, kar a ji ina ta cewa ki, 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 because I deal with women most of the time, shi yasa na fi saka ki ɗin. Amma both of us, both men and women need this as a business growing person. Kana buƙatan ya kasance ko da yaushe ka saka Allah a cikin ranka, sai Allah ya kama maka. A ji tsoron Allah, a kiyaye Allah, sai Allah ya saka maka hannu a cikin lamuran kasuwanka ko da yaushe. Funny moments, there are a lot of funny moments. Just the recent ones ma, zan iya cewa it's about a woman that ordered baby dresses just recently.
Saboda ba ma a yi shekara ba tunda sallan da ya wuce ƙarami na da aka yi ba daɗe wannan. Wata mata ta kira ni 2 days to sallah, ta ce min tana son baby dresses, da Allah in tura mata baby dresses da nake da su. I used to make ready to wear dresses. Sai na tura mata wanda nake da su a ƙasa, ta gani, sai ta ce mani ba ta son cotton gowns, tana son a mata mai net ne. Ta tura min picture ɗin rigan, na gani. I billed her rightly, seeing that ta gida ce. Normally I don't take ɗinki irin 2 days to sallah or what, saboda normally I get off the sewing machine before those days. Don ran da zan tafi kunshin sallah ni da yara, daga ranar na gama ɗinki, ba zan ƙara komawa keke ba sai after sallah. Da ta min magana, na ce mata fine, ba damuwa, mu je. Ta tura mani, na billing ɗinta ranar da marece ne, ta turo kuɗin da daddare. Da safe I even told her no refund. Ta ce min to, no problem. Da safe na je na siya kayan ɗinki, na dawo. That day, that very day, na yi shi two layer baby gown ne mai net, ball dress ne ake kiran shi, two layer. Na yi mata, she choose the color pink or maroon. Da na je ban samu maroon ba, na siya baby pink. Na zo na ɗinka mata kaya, na komi. A day to sallah mun je gida ana mana ƙunshi, ta kira ni ta ce za a zo a karɓi kaya. Na ce mata to shi kenan. Na ma wanda zai karɓi kaya kwatance, ya zo ya karɓi kaya, ya je mata da su. Da ya kai mata su, sai ta ce eh, an kawo kaya, they are fine, but na senior sister din ya dan zobe a baya and rest. Na ce mata to shi kenan, za ta iya ba da a gyara. Sai ta ce min a'a, a bar shi, ba za a gyara ba, sai after sallah za ta ba da, sai a maido mani. Sai na ce mata a'a, ba kayan sallan yara bane ba. Sai ta ce a'a, za a bar shi sai bayan sallah sai su saka, ba damuwa. Na ce mata to shikenan. Sai da aka maido kaya bayan sallah, sai ta ce min if possible, da Allah tana so in siyar da rigunan sai in sake mata cotton gowns. Sai na ce mata I don't do that in business. Sai ta ce min to shikenan, a gyara mata wannan zobe wanda ya yi. Na gyara mata shi saboda yes, ya dan zobe, seeing that ɗinki ne aka yi na ujila cikin kwana ɗaya. Na yi baby dresses guda biyu, which in lafiya lafiya I'm supposed to do 2 days on each of the dress. Na gyara mata, na kuma ba ta haƙuri. Na ce mata an gama gyara riguna, yaushe za a zo a karɓa? Sai ta ce min brother ta zai zo ya karɓa. Shiru, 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 babu shi ba labarin shi. Aka yi wata ɗaya, aka yi wata 2, I've never talked to her pertaining rigunan. Sai ranan kawai ina zaune, sai brother ta ya kira ni, ga yanan yanzu yanzu nan zai bar garin Katsina zai tafi, sistan shi ta ce ya ansa. Na ce mai ni kuma bana gari wallahi, yanzu ya za a yi, ba kowa gidan. Na ce mai babu kowa. Ya ce man to shi kenan. Na ce mai ka yi haƙuri, next time zan baka. Sai na kira ta, na ce mata gashi brother ki ya kira ni so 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 so. Ta ce mai eh, haka ne. Na ce mata to a yi haƙuri. To da dai biki za su sanya shi, biki za a yi, amma kawai a bar kayan nan a siyar. Sai ce mata no, go and revisit our chat, ki duba abin da na ce miki. Ta je ta duba, na gani, amma ni gaskiya ba na son kayan anymore. Na ce mata color ɗin da kika zaɓa ba kowa ke son color ɗin ba for babies, even though it's baby color, but seeing the age, yaran sun wuce 10 years, so ba kowa zai so above 10 years ya sa baby pink color ba. To a bari za a karɓa. Na ce mata fine. Ba a karɓi kayan nan ba dai sai a day to babban sallah ne ko after sallah ne, na manta sallan nan da aka yi recently. What wowed me and the most funniest thing about abin da ta mun, ban ji haushin shi ba, irin yadda na yi mata mutunci amma she tried to turn mutuncin into something else, shine yake bani dariya. Ko da yaushe na tuna sai in yi dariya. Lokacin da na aika mata kayan, I even send a cotton baby dress to her, but up to now da muke magana, she did not call me to say she have received the clothes, whatever or whatsoever, ta ga riga a ciki, menene menene, bata kira ni ba. I just decided to let it slide saboda ba komi bane kake magana akan shi a business ba.
Sunana Salimat Shafi'u Salmanu, Maman J's General Enterprise, Aisha Natural Products on Instagram, Maman J's at TikTok, and WhatsApp number is 07066237547.